سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Mun karanta wannan aya jiya, mun ce wannan aya ta tabbatar mana da cewa babu wanda ya san gaibi sai wa? Sai Allah madaukin sarki shine ya san gaibi. Allah ya ce ka faɗa wa mutanen duniya, qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Ni ban mallaka wa kaina jawo amfani ko tunkuɗe wato abun ƙi, tunkuɗe cutarwa, ban da wannan illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya ga dama. Kuma ka gaya musu walau kuntu alamul ghaiba lastakthartu min alkhairi. Annabi da ka san ilimin gaibi da ka yawaita wa kanka alheri. Wa ma masani yasu, ka ce musu kuma da wani abu na cutarwa da bai shafe ka ba, amma da yake baka san gaibi ba, bai san me ba gaibi. Wannan yasa har ya kammala rayuwarsa, rayuwa ce irin ta wanda bai san gaibi ba. An je yaƙin Uhudu, babu irin wahalar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai sha ba. Manzon Allah in zai je yaki yakan sa me ake faɗa mata abin nan sulke, wannan riga da ake sakawa da za ta baka kariya in an sare ka da takobi. Manzon Allah yakan sanya domin ba kansa tsaro a fagen daga idan turnuku da ƙura ta kai. Na'am, inda ya san gaibi wani abu zai same shi ko ba zai same shi ba, da duk wannan bai ciki. Amma muka ce gaibin kashi biyu ne, akwai gaibin haƙiƙi shine wanda Allah kadai ya sani, akwai gaibin idafi wanda Allah ya sanar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mun ba da misalai a jiya. Alƙur'ani mai girma in kuna karantawa yana ƙara tabbatar mana da cewa ilimin gaibi jurisdiction ne na Ubangiji. Ya za mu gane wannan? Ana a cikin suratul Baqara. Qala ya Adamu anbi'ihim bi asma'ihim.
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
Allah ya yi wa mala'iku tambaya sun gagara ansawa. Ku faɗa mun sunayen wayannan abubuwan al-musammayat. Duk wani abu da ke da suna aka aje a gaban su. Sun kasa, sun yi saranda, sun miƙa wuya zuwa ga Allah. Allah ya ce to kai Adam faɗa musu sunayen wayannan abubuwan. Annabi Adam ya ta gaya musu, wannan ita ce ƙwarya ana zuba hatsi a ciki, wannan rariya tankaɗe al'umma ta za su yi, wannan fartanya da ita ake noma, wannan gatari da shi ake faskara itace, wannan wuƙa da ita ake yanka kuɓewa, wannan murhu da shi ake girki, wannan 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 wannan. Allah ya ce falamma anba'ahum bi asma'ihim. Yayin da annabi Adam ya gaya wa mala'iku suna wayannan abubuwa, qala, sai Allah ya kalli mala'iku yake cewa da su, alam aqul lakum, ashe ban gaya muku ba, inni a'lamu ghaibas samawati wal ard, ni ne mafi sanin gaibin da ya buya a sama da gaibin da ya buya a ƙasa. Ashe su ma mala'iku ba su san gaibin samawati wal ard ba. Wa ya san gaibin samawati wal ard? Allah shi kadai ne san gaibin samawati wal ard. Allah rama je ka suratu Ali Imran. Ma kana Allahu liyazara almu'minina ala ma antum alayhi.
ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم.
Allah madaukakin sarki ya ce ma kana Allahu liyazara almu'minina ala ma antum alayhi. Allah ba zai sa muku ido a matsayin ku da kun ce ku masu imani ne yadda kuke nan ba. Hatta yamizal khabisa min at-tayyib. Allah sai ya tankade da rereya, ya ware al-khabis na ƙwarai, wato na banza, min at-tayyib, daga na ƙwarai, inji Allah madaukakin sarki. Sai Allah ya ce wa ma kana Allahu liyutli'akum ala al-ghaibi. Allah bai kasance yana tsinkayar da ku gaibi kusan gaibi ba. Kenan wannan ayar ma ta nuna cewa wa ma kana Allahu liyutli'akum ala al-ghaibi. Kenan akwai wanda ya san gaibi banda Allah? Babu wanda ya san gaibi sai Allah madaukakin sarki. A wata ayar Allah ya ce walillahi ghaibus samawati wal ard wa ma amru sa'ati illa kalami.
غيب السماوات والأرض وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب.
Allah ya ce walillahi ghaibus samawati wal ard. Gaibin sammai da ƙasa duka na Allah ne. Allah shine wanda ya san gaibi na sammai da gaibi na ina da gaibi na ƙasa. Allah ya ce wa ma amru sa'ati, lamarin kiyama nan da kuke ta tambaya yaushe za ta zo, yaushe za ta zo, to bata zama ba illa kalamhil basari. Allah ya ce kaman kiftawa ido ne, kan ido ya kifta kiyama ta tsaya ga mu a bayyana gaban Allah madaukakin sarki. Allah ya ce kai au huwa aqrab, kai ya ma fi kiftawar ido kusa, inji Allah madaukakin sarki. Kenan wannan ayar ma me take nuna mana? Wa ya san gaibi? Allah shine san gaibi. Wata ayar ce qul la ya'lamu man fis samawati.
لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله.
Allah ya ce ka gaya musu duk wanda ke sama da wanda ke ƙasa babu wanda ya san gaibi sai Allah madaukakin sarki. Wannan ma ayar tana nuna wane ne ya san gaibi? Allah ya ce wa indahu mafatihul gaibi.
عنده مفاتيح الغيب لا يعلمها إلا هو.
Allah ya ce mabudan gaibi gaba ɗaya suna hannun Allah, ya riƙe kayansa gam, la ya'lamuha illa hu. Duk duniya sama da ƙasa babu wanda ya sani sai Allah. Wannan ayar ma ta nuna wane ne ya san gaibi. Wani wurin ya ce alimul gaibi.
عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم.
Ya sake cewa alimul gaibi.
عالم الغيب والشهادة فتعالى عما يشركون.
Ya sake cewa alimul gaibi.
عالم الغيب فلا يظهر على غيبه
Ya sake cewa alimul gaibi.
عالم
Alimul gaibi wa shahadatul kabirul muta'al.
عالم الغيب والشهادة
Kabirul muta'al. Duk wannan ayoyin suna wa ya san gaibi? Allah shi ne wanda ya san gaibi. Allah ka gafarta mana. Na'am. Mun ce akwai gaibi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah ya sanar da shi. Annabi ya ba da labaran abubuwan da za su faru kamin kiyama ta tsaya. Wa ya sanar da shi? Allah ya sanar da shi. Wannan abubuwan gaibi ne ko ba gaibi ba ne? Gaibi. Manzo Allah cike ya ambaci al-haraj. Yakthuru al-haraj. Zubar da jini zai yi yawa kamin kiyama ta tsaya. Za a yi ta zubar da jini, a yi ta kashe-kashe, a yi ta zubar da jinin bayin Allah ba gaira ba dalili. Manzon Allah ce kai sai abin ya kai matsayin da la yadri al-qatil fi maqatala wala al-maqtul fi maqutila. Sai an kai matsayin da mutum zai yi kisan kai. Idan ka tambayi wanda ya yi kisan me yasa ka kashe shi, ya ce ban sani ba. Wanda aka kashe da za a tado shi a ce laifin mai kai aka kashe ka, zai ce bai sani ba. Da wanda aka kashe da wanda ya yi kisa ba wanda ya san dalili, amma gashi an yi kisa. Da Allah lokacin ya zo ko bai zo ba? Ana zubar da jini ko ba zubarwa? Sanda annabi yake faɗin wannan magana, wannan labarin gaibi ne ko ba gaibi ba ne? Amma ya tabbata ko bai tabbata ba? To wannan gaibi ana kiran shi gaibun idafi. Gaibun idafi. Wani gaibi ne da Allah ya sanar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma duk mutanen duniya gaibi ne dan babu wanda ya sani sai lokacin da Annabi ya sanar da su. Fatima bintu Qais, Allah ya kara mata yarda, tace wata rana muka ji an yi kiran sallah a salatu jami'a. Nan take muka taso gaba ɗaya aka cika masallaci. Bayan an taru, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to kun ga na tara ku, Ba na tara ku ne dan an samu wata ganima a raba ba, ko dan wata barazana na tinkarar mu in gaya muku kowa ya ɗauki mataki. Ba dalilin da yasa na tara ku ba kenan. Dalilin da yasa na tara ku, na daɗe ina ba ku labarin Dujal. Ina ba ku labarin Dujal. To yau sai ga baki na yi su Tamimu Dari, sai suke bani labarin irin abin da na gaya muku, shi yasa na tara ku domin ku ƙara ji, ku ƙara gasgatawa akan gasgatawar ku. Annabi ya ba da labarin Dujal. Ya ma ce ma min nabiyyin illa hazzara ummatahu Dajjal. Ba annabin da ya taba zuwa duniya face sai da ya tsoratar da mutanensa Dujal. Kowanne annabi ya zo sai ya yi mutanensa maganar Dujal. Annabi ya ce da yake ni duk annabawan na fi su sanin Dujal ɗin da gane hatsarinsa, ba wanda ya yi al'ummarsa bayani dalla-dalla akan Dujal kamar ni, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai ran da annabi yana maganar Dujal a masallaci, yana yi da ƙarfi, can sai ya ƙasa-ƙasa da muryarsa. Sabai suka ce sai da muka firgita, mun ɗauka ma ƙasa-ƙasa da muryar nan da ya yi, Dujal ɗin har ya bayyana yana cikin dabinai da ke bayan masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya siffanta shi. Kar a yaudare ku in ya zo ya ce muku shi Allah ne, ubangijin ku ba ido ɗaya yake da shi ba, shi kuma Dujal ido nawa yake da shi? Ido ɗaya yake da shi. Annabi an gwada masa shi a mafarki. Yace na ga wani mutum kyakkyawa mai gashi, mai hasken fuska, ruwa na ɗiga daga kan gashinsa, ruwan yana kyalkyali kamar lu'ulu'u da yake zuba daga kansa, yana kewaye ɗakin Ka'aba. Sai na tambaya wane ne wannan? Sai aka ce wannan shine Annabi Isa ɗan Maryam. An nuna manzo Allah Annabi Isa sallallahu alaihi wasallam. Yace can daga ba sai na ga wani mutum mummuna, titirna, mai tsimburarren gashi, mai ido ɗaya. Manzo Allah ya ce ban taba ganin wanda ya kama da Ibnu Qudin kamar shi ba. Ibnu Qudin wani sahabi ne cikin sahabban manzo Allah. Yace ashbaha man ra'aytu minan nasi bi Ibnu Qudin. Ibnu Qudin ya ce a'a ya Rasulullah, dai kama da Dujal. Annabi ya ce gware kun yi kama. Ibnu Qudin ya shiru, ya ce ayaduruni shibhu ya Rasulullah, kama da ne da shi zai cutar da ni a lahira? Manzon Allah ya ce la, anta muslimun wa huwa kafirun. Kama da kuka yi ba zai mai ba, ba zai cutar da kai ba, domin kai musulmi ne, shi fa shi kuma kafiri ne. Kamar yadda Dihiyatul Kalbi sahabi ne na manzon Allah. Manzon Allah ya ce bai taba ganin wanda ya kama da mala'ika Jibril kamar Dihiyatul Kalbi ba. Shi yayi kama da wa? Jibrilu. Ibnu Qudin kuma yayi kama da Dujal. To Allah ya sauka. To babu wanda ya wa al'ummar sa bayani kamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sanda Dujal ya zo za a ga bala'in da ba taba ganin irin shi ba. Idan ya zo ya ce ku bi shi ko ke gaba ɗayan ya wuce sai ku tsaya ci. Dabbobin ku su daina haihuwa. In kun yi shuka ta kitsirowa, bishiyoyin ku su daina yaya. Fari da bala'i ya lulluɓe ku. Sai kun ce kun yi imani da shi kafin nemar ta dawo. A gaban ku zai kama mutum ya yanka. Ku tabbatar mutumin ya mutu. Ya tsaga shi biyu, ya aje rabi nan rabi nan, ya ma yi tafiya tsakanin wannan rabin da wannan rabi don ku tabbatar. Bayan ya gama ya sake ce masa tashi, in ya tashi ce in ba Allah ba waye sai rayar da wannan? Allah ne. Jahilai sai su ci gaba da bin shi. Akwai wanda zai taurare ya ce ban yadda ba. Dujal ya ce ba iyayenka sun rasu ba, kai ba sahura ce uwarka ba? Eh ita ce. Babanka ba shine Alhaji na ta'ala ba? A ce ƙwarai shine. A duka sun mutu. Eh. Idan na tado su daga kabari suka zo suka gaya maka ni Allah ne, zaka yadda? In ka ce eh zaka yadda, sai amfani da aljanu, sai ka ga ga babanka ga mahaifiyar taka sun taso daga kabari, kuma ba su ba ne, aljanu ne ya amfani da su, suka siffatu da siffar mahaifiyarka da mahaifinka. Idan suka zo su ce ya kai ɗanmu, wannan shine Ubangijinka, ka yi imani da shi.
Mu ma shine Allah mu, shi yasa muka samu rahama. Yi imani da shi in kana son rahama. In kai jahili ne sai ka fada. Saboda haka bala'in sa Allah kadai sai inda bala'in zai tsaya. Kuma sai ya zagaye duniyar nan har Abuja nan sai ya zo. Sai ya zo Utako. Karkace alhamdulillah da sauƙi muka muna karu, to har karu sai ya je. Makka da Madina ne kawai ba zai shiga ba. Sai manzon Allah yake faɗa mana abin da Tamimu Dari ya faɗa. Tamimu Dari ya ce mun shiga jirgin ruwa muna tafiya a teku. Ɗimuwa ta same mu, muka gagara gane gabar da yamma a cikin teku. Ƙarshe iska ta yi ta yawo da mu. Sai da muka yi wata guda muna yawo a cikin teku ba mu san inda muka rufa ba. Teku ikon Allah. Bayan wata guda sai wannan jirgin ruwan namu sai ya zo wani tsibiri a tsakiyar teku. Muka fito muka hau tsibirin. Da muka hau sai muka samu wata dabba ahalam mai yawan gashi. Saboda tsabar gashinta ba za ka iya gane ina ne gabanta ba ina ne bayanta. Saboda tsabar gashinta, gashin ya lulluɓe ta, ba a gane gabanta ko bayanta. Muka tsaya muka kalli wannan dabba muna mamaki iko Allah. Muka ce ke kuma wannan dabba wace irin dabba ce? Kawai sai muka ji dabba nan ta buɗe baki ta yi magana. Me ta ce? Kawai sai ta ba mu ansa ta ce ana jassasa. Ni ce jassasa. Tun daga nan suka tsorita. Jassasa eh, nan ina muke? Ke daga ina kike? Sai ta ce kun ga ga wani ɗakin bauta can inda malaman Nasara ko Yahudawa suke keɓance kansu suna bauta. Ku je akwai mutumin da za ku samu a ciki, yana da buƙatar labarin ku. Suka ce da muka ji ta ambaci kalmar mutum sai muka samu sauƙi-sauƙi, muka tafi da gudu muka barta muna tunanin shedanci. Yace da muka je a cikin ɗakin sai muka ga wani irin shirgegen mutum mummuna birna mai tsimbararren gashi, shi da ja'adur ras, gashin kansa irin da baƙaƙe ba irin na Larabawa da ke tsayi ya kwanta ba. An ɗaure shi da sarƙa. Suka ce ba mu taɓa ganin ɗan adam da aka yi wa irin wannan ɗaurin tankila irin ɗaurin da aka mishi. Muna zuwa sai daga ido ya kalle mu, muka kalle shi. Muka ce kai wane ne? Sai ce ku fara bani labarin ku tukunna, ni kan tunda kuka zo inda nake za ku samu labari na. Suka ce to ka ji halin da muka shiga ciki, muka yi batan kai a teku, iska ta ta yawo da mu wata ɗaya, ba mu san ina muke yi ba, ita ta kawo mu wannan tsibirin. Muka hauro muka samu wata dabba, ta ce mana sunanta Jassasa, ita ta kwatanta mana inda kake, ta ce mu zo za ka so ka ji labarinmu, shi yasa muka karaso inda kake. Nan take sai fara musu tambaya, ya ce fa akbiruni an nakli Baisan, ku bani labarin dabinon Baisan. Baisan wani gari ne mai dabinai. Sai suka ce tambayin me kake dangane da dabinan? Yace har yanzu bishiyoyin dabinan sunan suna yin 'ya'ya ko sun daina? Tamimu Dare ce muka bashi ansa, muka ce har yanzu suna yin 'ya'ya. Sai ya ce to sun kusa su daina yin 'ya'ya.
Sai sake cewa ku bani labari dangane da Buhairatul Dabariya, wata korama ce. Suka ce labarin me kake so ka sani akan ta? Yace har yanzu tana da ruwa ko bata da ruwa? Ce tana nan makil da ruwa. Yace to ruwan ya kusa ya kafe. Sai sake cewa ku bani labari dangane da aini zugar. Menene aini zugar? Wani marmarar ruwa ne da yake bulbulowa. Suka ce me kake so ka sani dangane da shi? Har yanzu yana nan yana bulbulo da ruwa? Suka ce har yanzu yana nan yana bulbulo da ruwa. Yace to ya kusa ya daina. Kada ka ji ka san wanda mutumi bala'i yake nema. Sai ce to ku bani labari annabin nan na ƙarshe da zai bayyana, ya bayyana? Suka ce ƙwarai ya bayyana. Mutanensa sun yaƙe shi? Suka ce ƙwarai mutanensa sun yaƙe shi. Da suka yaƙe shi sai aka yi kaka. Suka ce Allah ya bashi nasara a kansu. Yanzu haka duk waɗanda ke kewayen Madina gaba ɗaya sun miƙa wuya suna masa biyayya. Nan take wannan shirgeggen ƙato yayi wani huci, yayi wata ƙara, yayi wani fincike-fincike a cikin sarƙa. Yace lokaci ya kusa, an kusa a kwance ni. An kusa a kwance ka, kai ne wa? Yace ni ne Dujal. Sai an kusa a kwance. Yace idan aka kwance ni sai na zagaye duniyar nan gaba ɗaya, Makka da Madina ne kadai ba zan shiga ba. In na je zan samu mala'iku suna gadin Makka da Madina, nan ba zan samu damar shiga ba. Sai dai in koma can bayan gari in yi kururuwa, to duk wani dan banza da ya makale a cikin garin zai fito, sai mu ranka ya mu wuce da shi. Dujal kenan. Annabi ya ce sharru ga'ibin yuntazar, mafi sharrin abin da ke ɓoye ana jiran ya bayyana. Ya Allah, mu ba dole sai ya bayyana muna nan ba, Allah ka sa lokacin muna aljanna. In kuma ya bayyana muna nan, Allah ka ba mu ikon jurewa da yin ɗauki ba daɗi da shi. Kun ga manzon Allah ya ba sahabbai labarin dujal, labari ne gaibi a wajensu. Amma sai ga su Tamimu Dari, Allah ya kai su inda za su ga dujal da idanunsu. Sanda yake ba su labarin gaibi ne, wani irin gaibi? Gaibi idafi, don abu ne da Allah ya riga ya sanar da shi. Abin da ake cewa gaibi hakiki, kamar yadda muka faɗa, shine gaibin da banda Allah ba wanda ya sani, Allah bai sanar da kowa ba. Ba sani ba ko an gane ma'anar ayan. Allah ta'ala ya samu dace.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.